Rayuwa mai abin al'ajabi. Wannan fuska da kuke gani wata shahararriyar tsohuwar 'yar fim ce wacce kuma tana auren wani jarumi ɗan fim. Ga abubuwan da take cewa dangane da aure da kuma matsaloli na mutuwar aure. Lallai wannan ta cika malama domin ta yi bayani akan gaskiyan abin da ta sani dangane da matsaloli irin na mutuwar aure.
Mutuwan aure bala'i ne kwarai da gaske ga 'ya mace. Mutuwan aure bala'i ce, bala'i ne ga 'ya macen da ta so zaman gidan auren kuma ta so auren, amma ya zo a matsayin wani abu daban. Ina zuwa. Me nake cewa? Na ɗayan cutting ne, ai mutane sun kwankwasa mota. So abin da nake faɗi shine mutuwan aure bala'i ne ga 'ya macen da take son zaman auren ko kuma tana son auren, amma an samu matsalan da wanda dama can Allah Subhanahu Wata'ala da ya halicci aure shi ya halicci saki, kuma da dalili, wanda dalili kala-kala. Yauwa, na san cewa mata suna shan wahala a gidan mazajensu, wasu kuma suna jin daɗi, wasu kuma suna da sa'an da su suke juya namiji ma yanda suka so, wasu kuma suna na duk abin da za su yi wa namiji, duk yanda za su kyautata masa, bai zai gani ba, 'yan uwansa ba za su gani ba. Akwai wanda kuma kawai shi kuma miji mai ruɗin duniya ne ya ɗauke shi, ya sa shi kawai bai gani mutuncin da kima matarsa. Akwai wacce kuma miji yana ya yi mata laifi, ya yi mata ba daidai ba, ta fito ta nemi saki ko ta yi fushi ko rigima ya zo ya taso a tsakaninsu, ya dawo kuma ya nemi yafiya, ya ce, "Ki yafe min, ba zan sake ba, na yi kuskure." To, aure dai akwai abubuwa kala-kala daban-daban. Abin da yasa nake cewa mutuwa aure bala'i ne, ko da macen da miji dukanta yake a gidan miji, a gidan ya dake ta, ya daki 'ya'yanta, ya hana su ci, ya hana su sha, wallahi duk sanda ta fito a gidan miji na sai ta sha wahala. Wallahi sai ta sha wahala, because akwai abubuwan da in kana da aure akwai irin immunity zan ce ne da kake samu a wajen mutane, wanda in yau aurenka ya mutu, hantara da zagi da cin zarafi da rashin mutunci da zage-zage da maganganun da wa'anda ba su san me idonka yake gani a gidan mijin nan ba, su kaɗai sun ishe ka. You have to be strong, you have to be brave. A zo a yi maganar wacce ta yi kamar shekara 5, 7, 8, 9, 10 sama a gidan miji, a zo a ce after duk wannan shekarun da ta yi, kwatsam kawai aurenta ya mutu. Za ta sha wahala because na farko bata saba da rayuwar duniya ba. Zaman aure ta yi, bata san me ake yi, me ido yake gani. 'Yan matan ma da suke struggle, suke ƙaryan fake life, 'yan matan da suke struggle, suke fake life na cewa wai su saurayi ya siya musu mota, ko saurayi ya siya gida, ko saurayi ya siya waya, ko saurayi ya ba su kuɗi, ko an kai su Turai, ko an biya musu umra da sauransu, wanda suke irin wannan fake life ma, you don't know what they are going through at all, you don't know. So nakan so in ba mata shawara idan mutane suna gani, "Ah, Mansura, auren ki ya mutu, baki da aure, eh, gashi na kina, you are doing well, you are doing fine." I'm not doing well oh, I'm not doing fine. Yauwa, but if you know, you know. I'm not doing well and I'm not doing fine. Don't look at me because I'm happy. I post pictures on social media, I laugh, I do a lot of things like showing I'm okay. I'm not okay. I am not okay. I am not skinny. I am not okay. Yauwa. So sukan so su yi advising, "Mansura, eh, ya aurenki ya mutu, mu ga yadda da Allah mu ma ya zamu iya coping, auren mu ya mutu." Eh, akwai matan da suna son auren amma mijin baya so, ko kuma yana so ya ƙara mata, ya sa ya sake su. I know those women, they need to cope, they need to understand the way of life, they need to go through a lot of process, a lot of things kafin su iya surviving. Amma wacce kina jin daɗin ki, kina chilling, ko mijinki ya yi dan miki laifi, dan dama kina neman hanyar fita, sai ki ce ke sam ko za a mutu sai miji ya sake ki. Miji ya gama sakin ki, sai ki fito media kina zage-zage, kina cin mutunci, kina "Ya banni da 'ya'ya ni kadai, ya zan yi da rayuwata? I'm a single mother, I'm a single parent, ina nan ina surviving, Allah ka bani abin da zan ciyar da 'ya'yana, Allah ka." Wace mace ce miji ya sake ta da bata kula da 'ya'yanta? Wace mace ce miji ya sake ta da she's not trying to survive on her own? Kowa fa dannewa yake, kowa ɓoyewa yake. Ke kin rabu da mijinki, kin ce mijinki yana neman mata, mijinki Yana.